Maulana Sheikh Ibrahim ya ce to me yasa haka? Saboda zaka ga wali ba shine ta abin da ya buƙaci Allah ya mishi, Allah ya mishi ba. Ce kaza ya zama kun faikun din ba. To ka ji tsoron Allah ka san haka bai kasance ba. In kana buƙatan Allah ya gama maka da makiya ne, ji tsoron Allah. Kaga kenan kai wali ne. To Maulana Sheikh Ibrahim Inyass kowane abu ɗaya sai da ya kawo mana aya akan ya nuna cewa kai fa ka tabbata cewa kai waliyin Allah. Yace idan kana neman ilimi, Allah in dai ka ji tsoron Allah, Allah zai baka ilimi. Ina Maulana Sheikh Ibrahim ya sai ki faɗa mana cewa wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah wa yu'allimukumullah, sai Allah ya baku ilimi. In dai kana so ka sami ilimi cikin sauƙi, ka hawa magana Allah wattaqullah, sai ka ji tsoron Allah. Allah ya zai buɗe maka ƙwaƙwalwanka da baka tunani. Komai kawai ka zama talented. Komai aka karanta maka kawai shiga yake yi. Yanzu ne za a cika maka allo, ido ɗaya kallo ɗaya ka gama haddace shi. Za ka zama kamar Imamu Shafi'i ne. Buga a ɗaya ya gama da abu. Wanda kuma da tsoron Allah Imamu Shafi'i ya ga sa ka gan shi haddan bala'i ya mishi ba. Yanzu fara Imamu Shafi'i zai je kasuwa ɗan yi haka da littafi fa, ɗan irin wannan buɗe buɗen da ake zai gama ne ya gama mai a cikin littafin, zai kala maka littafin ka haddace. Wani ɗan buɗe buɗen kawai da ake haka. Yasa masu kasuwa da ce yanzu zai je ya ci zai bubbuɗe ɗin nan, za a ce a'a yanzu dai za ka siya ne. Saboda an san wannan buɗe-buɗen da yake kallo kawai ya riga ya zama talented, ya riga ya haddace shi. Saboda haka idan kana son ka sami ilimi, ka dinga jin tsoron Allah. In kuma ba haka ba, za ka rasa ilimin ka. Domin Imamu Shafi'i duk haddan nan da yake da shi, wata rana ya zo na zai karanta littafi, ya karanta so ɗaya, ya buɗe wani shafin ya karanta so ɗaya, sai ya dawo yana so ya tuna abin da ya karanta, sai ya ji fayau, ya ce ah, ya saba yana kallon abu ya haddace, yau kuma ya ji abin ya ƙi zuwa. Sai me faru? Ya ƙara karantawa so ɗaya, biyu, uku, ya ji bai dandake ba. Ce to yau akwai matsala, ko dai ya ma Allah laifi ne kuwa? Ya ce tsare ya je ya kai ƙarar malamin shi. Shi ne je ya kai ƙarar malamin shi, yake cewa shakautu ila waki isu a hifzi farishadani ila tarkil ma'asi. Yace na kai wa malami na waki'u yanda munin hadda na yake. Na ga da ina da kyakkyawan hadda, yanzu kuma na ga munin hadda, na yi na yi na yi na kasa haddacewa. Fa arshadani ila tarkil ma'asi, in dana sa'a wa Allah. Fa inna li ilma fadlun min ilahi wa fadlullahi la yuta li asi. Yace domin ilimi falala ne daga Ubangiji, kuma falalan Allah, Allah ba da shi ga mai saba mishi. Dole sai ka ji tsoron Allah, ka bi Allah, Allah zai baka ilimi. Amma in baka wa, ba za ka taɓa samun ilimi ba. To ga kina in dai mutum yana jin tsoron Allah, Allah zai ba shi ilimi. Kaga tsoron Allah ya zama mabuɗin ilimi. Wanda kuma in kana neman wilaya, ka ji tsoron Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Kana so ka zama wali, ba kai ne kake so ka zama wali ba, to ka ji tsoron Allah malam. In ka ji tsoron Allah ka gama, za a dinga ce maka sahibul wilayati, ka gama. Ka ji tsoron Allah subhanahu wataala. Kaga wannan yana nuna cewa tsoron Allah shine mabuɗin mutum ya zama sahibul wilaya, mai wilaya. Kuma ma fa ƙaramar wilaya ba, babban ba ƙaramar ba. Na'am. Kuma kana buƙatar mabuɗin aljanna ne, abin da zai buɗe maka mabuɗin aljanna ka shiga aljanna. To me za ka yi? Ka ji tsoron Allah. Domin Allah yana cewa uiddat lil muttaqin, ta fa aljanna an tanaje ta ne daga masu tsoron Allah. Kana jin tsoron Allah, to kana daga cikin wa'annan waya da Allah ya tanada musu aljanna. In kuma ba ka jin tsoron shi ba, har ba ka daga cikin su. Za ka sai ka ji tsoron Allah ne za ka zama cikin wa'anda Allah ya tanada musu aljanna da ita ce makomansu. Na'am, kuma wanda yake buƙatan Allah subhanahu wataala ya biya mishi wani duk buƙatun shi, malamai suka ce kawai dai mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wataala. Kana neman Allah ya tsare ka ne ranar tashin alkiyama, Allah ya tsare ka daga dukkanin shurur, wasu sharri, me za ka yi? Ka ji tsoron Allah. Allah ya ce summa najjil ladzina taqu, a ranar tashin alkiyama Nunajji, mu za mu tseratar da allazina taqaw, wanda suka ji tsoron Allah. Kana son Allah ya tseratar da kai ne, ka ji tsoron Allah. Kana jarabawa ne, to Allah zai sa ya ci ko ji tsoron Allah. Kana tsoro ne akan wani zai iya maka wani abu, ji tsoron Allah. Ka cire tsoron wani abu ka tafi koya, sai Allah ya tsare ka. Inda Allah ya faɗa haka.